To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku tsari na musamman dangane da yadda ake amfani da kayayyakin da muke baku. So idan ba manta ba, a kwanakin baya akwai sirrin da na ba da wanda za a yi amfani da shi da kwakwa, wanda na ce mata za su amfani da shi na wajen dawwammamiyar ni'ima da sauransu. So kayayyakin ne muke so mu ɗan nuna muku. Akwai wanda suke ta tambaya ba su san kwakwa ba, wace irin kwakwa. To kun ga irin kwakwar da ake magana. Wannan ita ce kwakwar manja wadda an riga an cinye an siɗa manjan sai ta zama sai ƙwallon. To kun ga yadda yake. Wannan yanzu ba da shi za a yi amfani ba. Zuwa za ki fasa. Idan kin fasa kin ga ɗan da ke ciki. Wa'annan 'ya'yan su ne suke cikin wa'annan ƙwallulluka. To waɗannan ƙwallullukan su ne za a yi amfani da su a daka su su zama gari, sai a yi haɗin nan da muka ba da muka ce a haɗa abin da ya shafi maganin dawwammamiyar ni'ima da muka ba da na mata. Ina fata an fahimce ni. So wadda bata san kwakwa ba ga ta mun nuna muku. Wannan kenan. Sai abu na biyu, akwai ɓangare na da muke ba da mu ce a siyo ɗanyar citta idan za a yi haɗin maganin sanyi, sai mu ce ɗanyar citta guda uku ko mu ce ɗanyar citta guda biyu, ya danganta ga yanayin haɗin. To yanzu idan muka ce mutum zai haɗa maganin sanyi wanda za a sa ɗanyar citta guda uku, to kun ga yadda ya kamata ya yi. Kamar wa'annan su ne ya kamata a yi amfani da su. Waɗannan za a kankare bayan, a ciccire waɗannan datti-datti, a ciccire duka, to sai a amfani da ita ɗanyar citta a yayyanka ta sai a zuba a haɗi. Yanzu kamar wannan su ne adadin abin da ya kamata a yi amfani da shi, abin da ya shafi ɓangaren ɗanyar citta da muke bayarwa mu ce a haɗa maganin sanyi. Wannan yadda ya kamata a yi kenan. Ina fatan an gane wannan. Na'am, sai abin da ya shafi bagaruwa. Mun sha magana akan bagaruwa ɗanya. To wannan ita ce ɗanyar bagaruwa wadda idan aka fasa aka abin nan ɗinta akwai ruwa yanzu a jikinta, za ku ga tana da lema. To wannan ita ce in muka ba da taimako muka ce za a haɗa da ɗanyen bagaruwa, to wannan ita ce ɗanyar bagaruwa. Yanzu ɗanya ce nan sharaf. To ita ce za a iya amfani da ita akan taimakon da muka ba da na ɗanyen bagaruwa. Wannan kenan. Ga busasshiyar bagaruwa. Ita kuma wannan ita ce busasshiya wanda idan muka yi magana lokaci za mu ce a ɓare ta akwai 'ya'ya a cikinta. To wannan ita ce ɗan busasshiyar bagaruwa wanda ba su santa ba sai su santa a yau kun ganta. Ita ce za a ɓare ta akwai 'ya'ya a cikinta. To waɗannan 'ya'ya su ne ake fasawa. In an fasa sai a fito da su, abubuwan da muka ce amfani da shi sai a amfani da shi in an ɓare ta. Ina fatan kun fahimta. To insha Allahu wannan dai bidiyo mataki ne na farko na nuna muku abubuwa da kuma yanayin kayan haɗin kayan suke. Bi iznillahi rabbi a nan gaba za kuma mu haɗin yadda muka faɗa za mu haɗa muku kuma mu riƙa tura muku. Muna fatar za a ci gaba da bibiyan mu kuma da mana addu'a Allah ya ƙarfafa mu akan wani aiki da muke. A kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.